Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mugunta kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ka san ba zai yi mu haɗu yanzu ba, sai dai mu bari a gama murnar cikin nan. Na yi maka alƙawari zan baka har sai ka ce ka ƙoshi. Anya da gaske kike? Ƙwarai kuwa, kai dai ka shirya kawai. Haidar ya kwanta rigingine yana dariya, gaba ɗaya ta samu masa nutsuwa akan kokwanton da ya shiga ɗazu. Haka suka shagala da yin waya hankalin su kwance. Sun ɗauki tsayin lokaci a haka kafin suka yi sallama. Bayan sallar isha'i, Abba ya dawo bai zame ko ina ba sai ɗakin mami. Ya sami ta zaune tana karanta littafin addu'a. Ta ɗago tare da amsa sallamarsa da yi masa sannu da zuwa. Abba ya amsa kane ya ce, "Hajiya, tashi ki sa hijabi, akwai inda nake so za mu je yanzu. Ba ɓata lokaci, da Allah ki sauri." "Alhaji, lafiya? Ba na son tambaya, tashi mana ki sa mayafin." Mami ta miƙe da sauri ta sanya hijabi ta bayan Abba da ke zabga sauri kamar zai tashi sama. Ko da suka fito babban falon sun samu su Ummi suna kallo. Ganin sun fita ba wanda ya ce musu ƙala ya sa Ummi da Haidar kallon juna. Ko dai Alhaji bai haƙura da zancen kuɗinsa ba. Gayi sun fita tare ko magana ba su yi ba. Cewa Haidar, Ummi ta ce, wa ya sani musu can ta matse musu ko ma meye. Babu wanda ya kuma magana, suka ci gaba da kallo. Saba mota suka shiga suka fice a gidan. A ƙofar masallacin jikin gidan Abba ya tsaya ya yi fakin. Ya kira Ubaidu da ke cikin masallaci yana jiransa. Don tun da ya dawo ya ajiye mota a parking space ya fito masallaci sallar magariba. Bai koma cikin gidan ba. Ya shiga mazaunin baya suka wuce. Tafiya mai nisa suka yi basu zame ko ina ba sai wani gidan cin abinci. Suka shiga yi fakin suka fito tare da bin bayansa. Har lokacin ba wanda ya iya magana a cikinsu. Har ciki suka shiga suka samu guri a cikin mazaunin manyan baƙi. Abba ya sa aka kawo musu ruwa da drink. Kawai kana mami. Mami ta ce cikin damuwa, "Alhaji, lafiya ka kawo mu nan? Allah ya sa ba akan zancen kuɗi za mu yi ba. Don wallahi ba ni na ɗauke su ba." "Hajiya, ki bar wannan zancen. Abin da ya sa na buƙaci mu zo na mu yi magana saboda ina buƙatar shawararki tare da sirri. Sannan ki san halin da Ubaida yake ci akan zancen juna biyun Saratu. Saboda ke ce mahaifiyarsa, kafin kowa ya san komai, ke ce ta farko da ya kamata ki sani." "Alhaji, me ke faruwa ne?" Mami ta ce cike da zaƙuwa son jin abin da Abba zai ce mata. Abba ya buɗe goron ruwa ya sha, kana ya gyara zamansa. Ya soma ba ta labari tun daga farkon samuwar matsalar Ubaidu har zuwa yadda likita ya yi musu bayanin cikin Sara cewa ba na Ubaidu ba ne. Abba ya ƙara da cewa, shi yasa na buƙaci mu zo na mu tattauna cikin sirri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kalmar da mami take ta maimaitawa, hawaye ya cika mata ido. "Yanzu Alhaji, me yasa za ku ɓoye irin wannan babban magana haka? Ga shi rufe magana bai kawo komai ba sai tarin tashin hankali. Ka san wallahi Hajiya Karma ba za ta yadda ba. Da ajiye wannan maganar, yanzu shawarar ki muke nema. Ya yake ganin za mu ɓullo wannan rikitaccen al'amari?" Mami ta nisa tare da yin nazari na minti 2 kanin ta ce, "Alhaji, ni a nawa hangen tun yanzu ya kamata a fitar da wannan maganar domin a yi ta ta ƙare. Idan ba haka ba aka ce har sai nan gaba za a yi ta, wallahi ba za a haifi ɗa mai ido ba. Ko yanzu ma sai dai mu yi addu'a Allah ya taƙaita tashin hankali. Ubaidu, ka ji abin da mahaifiyarka ta ce? Kai me kake gani ya kamata mu yi?" "Abba, ina ganin maganar mami tana kan daidai. A fitar da maganar kawai domin gaskiya ba na jin zan iya jure a yi shiru da maganar. Gwara a yi mai yiwuwa. Wannan shine kawai, don wallahi Ubaidu ba zai riƙe ɗin da ba nashi ba." Cewa mami cikin damuwa. Abba ya jinjina kai alamun gamsuwa. "Shi kenan, tun da hakan kuka ga yafi. Ni da na so a bari ta haihu, amma kuma na duba magana ku shi ma yana kan daidai. Insha Allah zuwa gobe za mu yi family meeting sai a fito da maganar. Sannan zan kira dakta da ya shigo magana yadda zai bayyana komai da bakinsa. Hakan yayi, amma yana da kyau yau mu hana idan mu bacci cikin dare. Mu faɗa wa Allah ya zame mana jagora a cikin lamarin." Cewan mami, duka suka yi na'am da maganarta kana suka ci gaba da tattaunawa. Sai wajen ƙarfe 10 na dare suka bar wajen cin abinci suka nufi gida. Kowannensu da irin tunanin da yake sakawa a rai. Bayan sun iso gida kowanne ya wuce fat ɗinsa. Ubaidi yana shiga ya samu Sara kwance a doguwar kujera. Ta rufe da ƙaramin bargo. Tana ganin su ta miƙe zaune tana yamutsa fuska. Cikin dauriya Ubaidi ya danne damuwarsa. Ya dan saki fuska har da dariyar yaƙe. Ya isa gare ta sai ta faɗa jikinsa tana kukan shagwaɓa. "Diamond, ka da tun ɗazu amma baka shigo gida ba sai yanzu, kuma ka san man da lafiya, sannan na san Ummi ta kira ka ta faɗa maka albishir." "Oh sorry baby, wani uzuri ne babba ya riƙe ni, amma gani gare ki sai yanda kika so zan miki."
Kuma Ummi ta sanar da ni, ina ta murna. Allah ya raba ku lafiya, mu sha suna. Ya faɗa yana dariyar yaƙe. Sara ta duke shi a ƙirji cikin wasa tana murmushi. Ok, na huce, yanzu dai tea nake so ka haɗa mu. Sai ka kawo min haɗe da cabin biskit, shi kawai nake jin ci. An gama ranki ya daɗe, bari na haɗo miki. Sai ya miƙe wuce kicin, ransa yana yi masa mugun suya, da wuya kawai yake yi. Umar yana kwance a gado, Jamsi ta yi filo da cinyarsa suna hira. Umar yana ba ta labarin satar da aka yi wa Abba da rikicin da ya faru ɗazu. Jamsi ta yamutsa fuska. Gaskiya abbanku yana da kuɗi, amma baya saka muku yi facaka da shi. Baby, lokaci da ya kamata ka warwasa da dukiyar alhajinku. To ta yaya zan warwasa, Jamsi? Bayan kisa duk abin da ke faruwa. Ba na aiki kuma shi da Ummi suke bani kuɗin kashewa. In na rasa kuɗi shine nake zuwa na sata. Umar, baka so samun kuɗi ba ne. Ko sata da kake na kake samuwa? Kuɗin da a rana zaka iya hallaka su? Ina ganin aiki kawai zan zo na nema. Ko na soma bin Abba kasuwa. Dama yayi ta naci na bishi, ni ce na ci ba yanzu ba. Ni ko ga wata shawara wanda nake ganin zaka samu kuɗin da zaka gina kanka. Haka ba wani kyauta. Ina jinki, faɗa min mu ji. In ka yadda, zan haɗa ka da wasu manyan yara sai su yi kidnapping ɗaya daga cikin 'yan gidan nan. Su faɗi kuɗi mai tsoka yadda za mu yaga musu da kyau, mu ma mu samu namu. Anya, Jamsi, ki sauya shawara, ba zan iya wannan ba. Wallahi za ka iya, sai in ba kuɗi kake so ba. At once za ka kama manyan kuɗi ba tare da ka kashe wuya komai ba fa. To yanzu misali in mun ɗauke wani a gidan nan, nawa za mu ci a bayan? Miliyan 20 za mu ci, in sun nemi ragi a ce 15. Ka su wanda suka yi aikin mu ba su miliyan 5 mu riƙe 10, ko ya ka ce? Eh, lallai kin kawo shawara. Umar ya ce yana tashi zaune. Can sai ya saki muguwar dariya. Jamsi ta tambaye shi dalilin dariyar. Ya ce cikin murmushi, zuciya ta ce ta hasko mini wacce za mu sace. Shi ne abin ya sa ni nishaɗi. Ko ba komai zan rama irin iskancin da take min. Wa kake nufi? Rahima. Ita ce za a yi kidnapping ɗinta. Da kyau na wanka iya samun nama. Yanzu da inda kuɗi a hannunka, ka bani kawai, da sassafe zan je na ba su aikin. Akwai 53,000 a hannuna. Ga suke kai masa 50,000 su fara shirin aiki. An gama baby na, ashe mun kusa farfadowa daga talauci. Ta ce tana dariya, shi ma dariya yayi. Hankali kwance ba tare da tunanin me zai je ya dawo ba. Gidan Haruna. Haruna yana shiga gida ya wuce ciki zuwa ɗakin jinyar Lubabatu. Yana shiga ya gabata kan gadon, ya yi saurin zuwa bayi ya buɗe, ya gabata ciki. Da sauri ya dawo ya shiga kalle-kalle, sai ya ga jini duk ya ɗiga a tiles. Hakan ya tabbatar masa cewa da ƙarfi ta cizge allurar drip ɗin hannunta. Sai ya shiga bin duk inda jinin ya ɗiga a haka har ya isa ƙofar ɗakin sirrinsa. Gabansa ne ya ji ya yi mummunan faɗuwa, amma sai ya dake. Ya buɗe ƙofar ya ci gaba da bin duk inda jinin ya ɗiga har ya isa mata takalar underground ɗinsa. Gabansa ne ke dukan uku uku, ya sauka cikin sauri. Sai ya hango ta ya sha ƙofar ɗakin, ƙafarta yana daga cikin, rabin jikinta yana daga waje. Haruna ya ɗaura hannu a katsabu tashin hankali. Ya san ta riga ta ga komai, wanda hakan ne ma ya sa ƙila ta suma. Sai ya isa kanta ya ɗauke ta cak ya rufe ɗakin. Ya wuce da ita ɗakin jinyarta. Ya ɗaura ta kan gadon ya ɗaure ta da ƙarafunan da ke cikin gadon. Ya je ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi. Ya zo ya buɗe gora ya shiga ɗiɗɗila mata a jiki da fuska. A gigice ta farka tana ihu. Ko da ta ga inda take sai ta saki numfashi mai ƙarfi. Ta ɗaura idonta akan fuskarsa. Wani irin ɗaure fuska yi wanda saboda tsananin ɓacin rai. Fuskarsa da idonsa sun yi ja. Ya kasa ce mata komai, ya tsaya kallonta. Yana tunanin irin azabar da zai gana mata kafin ya kashe ta. Domin ya ƙudurci aniyar tun daga sirrinsa to ba za ta jima ba zai kashe ta. Amma ya fi so ya kashe ta da zafin azaba. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa haɗuwa da mace mai taurin kai da shegen karambani irin ta ba. Babu wanda ya san yana da ɗakunan sirri a gidan sai shi kaɗai, sai kuma abokan halƙallarsa. Hatta Jidda ta gama rayuwa da shi ba ta taɓa sanin wannan ɗakuna ba. Tana da matuƙar tsoro da yi masa biyayya. Duk inda ya ajiye ta nan take zama, ba ta matsawa. Haka sauran matan da ya yi mu'amala da su duk babu wacce ta bashi wahala. Sai abin da ya gindaya musu suke yi. Da alama Lubabatu za ta zama masa matsala idan har bai kashe ta ba. Dole ya haƙura da zancen samun ciki da ita, ya aika ta lahira tun kafin ta zame masa alaƙaƙai. Yana gama wannan tunanin ya juyo ya ɗauko sirinji. Ya sanya allura ya shiga caccaka mata a hannunta cike da ƙunar zuciya. Lubabatu ta shiga kwarma ihu saboda tsananin azaba. Haruna sai da ya iyakar yin sa har ya samu rangwame daga zafin da zuciyarsa ke masa.
Kafin ya yadda sirinji ɗin a ƙasa, ya kwance ta, ta shiga ya rufe hannu, wanda duk ya tsatsafo da jini. Ya ɗauke ta cak ya fita da ita zuwa ɗakinta. Libabatu tana kallon hanya ta gane cewa wancan ɗakuna ƙarƙashin ƙasan gidan yake. Har ɗakin ta ya kai ta ya zubar da ita a ƙasa. Ya shiga kifa mata mari. Ƙarshe bel ɗinsa na wando ya zaro ya shiga dukanta. Tun tana ihu sai da ta daina motsi kafin ya ƙyale ta. Ya fito ya rufe ƙofar da ke ta baya. Ya sauka zuwa ɗakinsa na ƙasa ya zauna gefen gado. Ya dafe kuncinsa tare da sauke numfashi akai-akai. Can ya miƙe tsaye. Libabatu, wallahi sai na kashe ki. Da azaba na yi gunduwa-gunduwa da namanki. Idan ba haka ba ni ba ɗan sunna ba ne. Ke ce mace ta farko da yake son bani matsala. Kuma daga kanki ba zan kuma samun wacce za ta sa ni ciwon kai ba. Shegiyar yarinya, sai na yi gutsi-gutsi da ke kafin hankali na zai kwanta. Ya ce yana naushin iska. Ya hura iska mai ƙarfi kafin ya shiga toilet. Ya saka wa kansa shawa, ko kaya bai cire ba. Domin har lokacin zuciyarsa tana yi masa suya. Ya jima kafin ya fito ya sauya kaya ya kwanta ko zai samu bacci ya ɗauke shi, ko zai samu salama. Libabatu sai can tsakiyar dare ta farka daga suman da ta yi saboda sanyin tayis da ya shiga jikinta. Da ƙyar ta iya rarrafe ta isa bayi ta haɗa wa kanta ruwan zafi ta shirya cikin bahon. Yau ne rana ta farko da ta fara wanka a ciki. Ta jima a cikin ruwan tana yana gasa ta kafin daga bisani ta fito ko sabulu bata goga ba. Ta fito ta sanya wani doguwar brown ɗin riga ta hau gado ta rufe da bargo hakanta. A halin da take ciki ko yunwa ba ta ji. Zuciyarta ta ƙuntata sosai da raɗaɗin azabar da take ciki. A wani lokacin ta san kuka ba zai mata magani ba sai addu'a. Da fatan Allah ya sa ta yi kyakkyawan ƙarshe domin ta san mutuwa na tunkaro ta. A iya azabar da Haruna ya gana mata ɗazu ta san wallahi ba za ta sha ba, kashe ta zai. Hawaye mai ɗumi ya saukar mata ta rintsa ido sai dai da sauri ta buɗe domin abin da ta gani ɗazu shi ke mata gizo. Addu'a kawai take cirawa a ranta. Allah ya sa ta mutu ta huta da wannan azab ɗin da take ciki. A haka baccin wuya ya ɗauke ta cike da mugayen mafarkai. Da sassafe Haruna ya kira Dr. Aminu a waya yana buƙatar ganinsa. Ba ɓata lokaci ya zo domin tunaninsa ko jikin Libabatu ne ya tsanani. Yana isuwa ya samu Haruna zaune a falon ƙasa ya zauna kusa. Ya zauna suka gaisa kane ce, ina mara lafiyar? Tana ɗakin jinya ne ko ka maida ta ɗakinta kamar yadda na ce maka jiya? Tana ɗakinta kuma ba wani yasa na kira ka ba. To ya aka yi? Ka taso da sassafe duk tunanina jikinta ne ya tsanani. Amiru, yarinyar nan fa tana so ta jefa ni a cikin babban matsala. Ko ka san jiya bayan na fita, ta ji ta shiga underground har da ɗakunan sirri na ta ga komai? What? Kana nufin yanzu ta san sirrinka? Garin ya aka ta san da hanyar shiga ciki. Shagin karambanin ta mana. Shi yasa na kira ka bani shawarar ya zan yi. Ka san cewa a dokar ƙungiyar mu akwai sharaɗin kar mu bari kowa ya san da duk sirrin mu. In haka ta faru to matsala za ta tunkaro mu. Shi yasa nake ganin gwara na kashe ta. Ba zan iya jure zama da ita na wani lokaci ba. Tun kafin ta zame min alaƙaƙai. Gaskiya ban ji daɗin abin da ya faru ba. Shawarar da zan baka, ka ajiye duk wani ƙudurinka na cewa za ka aiwatar da abin da ka yi wa Jidda a ka kashe ta ka huta tun kafin ta ɓaro maka gari. Ni ma abin da na gani kenan. Zan rabu da ɗan mangwaro na huta da ƙuda. Amma da na so sai na gama gana mata azaba har ta mutu. Duk yadda ya kamata ka yi, kawai ka huta. Sannan ka yi ƙoƙarin halartar taron ƙungiya na gobe domin ka ba wa shugaba haƙuri. Zan yi ƙoƙarin haka. Ni bari na je ina da marasa lafiya da yawa yau. Suka yi sallama kana Haruna ya haura sama zuwa ɗakin da Libabatu take. Ya buɗe ya shiga. Ya same ta zaune a tsakiyar gado da alama tashin ta kenan. Ya ja kujerar da dressing mirror ya zauna daga gefe. Sai ya ɗauki kusan mintuna 5 bai ce komai ba. Yana kallon ta kana ya soma magana. Libabatu, yanzu kin san sirri na. Da aka kin riga kin kira wa kanki mutuwa da wuri. Zan kashe ki kamar yadda na yi wa yayaki. Amma kafin nan yau zan baki labari da komai nawa domin ki san asali na kafin ki mutu. Kiga idan kin je lahira sai ki ba wa iyayenki labari. Domin ko su ma ba zan ba su ba sai na kashe su. Macijiyata ta sha jinin su. Gwara ka kashe ni na huta da wannan baƙar izayar taka. A yanzu na fi ka son na mutu. Kuma ka sani ko da ka kashe ni, insha Allah sai asirinka ya toni ka yi mutuwar wulaƙanci. Duniya sun yi tir da kai, sannan ka riski azabar kafari. Macijin da ka raya da jinin mutane ya zama abokin hirarka a ciki. Insha Allah azabar Allah sai ya tabbata a gare ka sau dubu dubu, tsinanne mara imani. Libabatu ta faɗa cikin kuka da taurin rai.
Domin kuwa tun jiya tsoro da shakka da kuma biyayya da take masa ya yaye mata. Saboda asirin da ya mata ya karye. Asali ma tana jinta za ta iya karawa da shi ko da kuwa zai yi ajalinta. Mugun tsanarsa ya ƙara ninkuwa da rashin jin tsoro ya kawo a zuciyarta. Shi sa ta fara fitar masa da kalaman da ta daɗe tana son amayarwa. Haruna ya yi murmushi. Na san halinki ai, ke mai taurin kai ce. Hakan yasa lokacin da kika suma na ɗauko ki a haka na kawo ki nan gidan. Na shafa miki ruwan sihiri. Shi yasa kika kasance cikin bin umarni na. Amma yanzu da kika san sirri na, asirin ya karye. Ko me za ki faɗa ba zai dame ni ba. Domin na san kin jima ki sami irin wannan damar ki amma yadda abin da ke ranki. Sai dai kuma ba zan fasa kashe ki ba, sai na yi kace-kace da naman ki. Na ba wa karnuka sun cinye. Sannan macijiyata ta sha jinin ki. Ta ƙoshi. Dama ta fara ɗanɗanawa domin shekaran jiya na ɗiba. Jinin ki leda uku na ba ta sha. Allah ya tsine maka albarka, insha Allah sai ka yi mutuwar wulaƙanci. Haruna ya kwashi da dariya ya ci gaba da cewa, suna na Haruna Jafar, asalin mutumin Kano, daga ƙaramar hukumar Kura. Sai da mahaifina ya bar ƙauyensu ya rayu a cikin birnin Kano, wanda na aka haife ni. Mahaifina babban ɗan kasuwa ne wanda ya shahara wajen sai da shinkafa. Inkiyarsa ma shine Alhaji Jafar mai shinkafa. Na taso cikin gata da kulawa domin ni kaɗai iyayena suka haifa. Mahaifiyata Kalifitime 'yar Maiduguri ce, Kanuri, sai dai su ma iyayenta mazaunan Kano ne. Na yi karatun boko mai zurfi wanda nake da masters akan kasuwanci. Na Islamiyya na sauke Alƙur'ani tare da wasu littattafan musulunci. A taƙaice da ni ba jahili ba ne, sai dai kowane bawa da irin yadda Allah ya kaddara masa rayuwa. Domin na taso cikin wani irin rayuwa da babu mai kwaɓa min. Ban san daidai ba ko akasinsa. Duk abin da nake so shi nake yi. Komai da ga ina yi to ina gada ne wajen mahaifina domin shi ya koyar da ni komai. Na kuma ɗauki haddin halinsa har ma na zo na fishi. Macijiyar da kika gani shi ya mallaka min ita, ya kuma ɗaura ni akan renonta. Kamar yadda ya ce ya sani ne zan gaji komai nasa in ya mutu, to tabbas har da macijiyar nan, saboda ita ce sirrin dukiyarsa. Ya samu wannan macijiyar ne a hannun kakan mahaifiyata. Lokacin da suka ziyarci Maiduguri domin su gaishe shi, shi ne ya mallaka masa ita a matsayin sirrin dukiyarsa. Ya amsa cikin farin ciki domin burinsa bai wuce a ce ya shahara ba, ya yi suna a duniya. Sai dai a lokacin da ya ji sharaɗin macijiyar cewar dole ne a raya ta da jinin mutane, wato jini shine abincinta. Hakan ya sa mahaifina ya fasa amsa. Amma da yake kakan momi na hatsabibi ne, nan take dafe kan Abba ba ɓata lokaci ya sauya maganar sharaɗinta. Haka ya dawo da ita gidanmu ya yi mata masauki na musamman wanda zan iya cewa momi ita ma ta san da zamanta. Kuma bata nuna damuwarta a kai ba, don burinta ita ma Abba ya yi kuɗi sosai su fantsama. Daga nan ne Abba ya soma halin kisan mutane, yara ko manya. Ya sami yara masu yi masa aiki yana biyan su. Da jinin da suke samu masa da shi yake gina macijiyar tun tana ƙarama har ta bunƙasa ta soma girma. Lokacin da ya mallaka min ita shine ya bani labarin yadda ya same ta, tare da koyar da ni yadda zan kula da ita. A hankali na riƙa koya halin Abba na, da haka har na zo na fishi. Na haɗu da wani shaiɗanin mutum wato Alhaji Tukur. Lokacin da ya yi odar shinkafa tirela guda aka kai masa Abuja. Shi ne ya gaishe ni gidansa kuma na je. Ashe allon tsafinsu na ƙungiyarsu shine ya nuna min musu ni a matsayin hasken tsafinsu. Idan suka jawo ni ciki to lallai za su samu ƙarin ɗaukaka da buɗi, saboda tauraro na yana da matuƙar haske da ƙarfin arziki. A lokacin da muka keɓe daga ni sai shi, bai ɓoye min komai ba akan dalilin kiran da ya min. Na yi mamaki sosai, amma daga bisani na gane cewa tsafi gaskiya ne shi. Hakan yasa ban wani ja ba na amince zan shiga ƙungiyarsu domin burina ina so na shahara har ma na fi Abba na dukiya. Babu ɓata lokaci ya sada ni da ƙungiyarsu. Suka yi min bayani tare da dokokinsu duk na amince. Haka na koma Kano na ci gaba da harkokina. Lokaci zuwa lokaci ina halartar mitin ɗin ƙungiya ba tare da iyayena sun sani ba. A hankali na zama mutum mara imani. Zan kashe mutum da hannuna na ba macijiya. Bayan shekara 2 da shiga ƙungiya suka yi da na ba da jini, na ba su na Abba na, suka ce ya yi musu kaɗan, sai na ƙara musu da mahaifiyata. Suka bani wata wuƙa cewa suna so na kashe su da hannuna. Ba musu na amsa domin ina jin kowaye zan iya ba da shi muddin burina zai cika. Da wannan hannun nawa na kashe mahaifina da kuma mahaifiyata.
Ne musu yankan rago suna ji suna gani har suka gama shure-shuren mutuwa a gabana. Na ɗiba jininsu na adana na banka wa gidan mota. Turƙa shi, lalle wannan ya cika mugu da ƙadiri. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku biyo mu zuwan shiri na gaba domin littafi fa ya fara ɗaukan wuta, domin cin yadda badakalar za ta ci gaba da kasancewa. Kafin zuwan shiri na gaban nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.